Babu dama, babu yadda za a yi haka. In ya ce yana raya yana kashewa ta hanyar kisa da wuƙa ko takobi ko mashi ko kibiya, to shi kuma Allah subhanahu wata'ala kana zaune yake ɗaukar ran. Ana zaune ana magana da kai, in ya turo maka jindullahi allazi lam tarahu, ya turo maka rundunar da ba za ka ganta ba sai ranar da za a ɗauran. Duk muna nan idan za a ɗauran wani, ba wanda zai ga wanda zai ɗauran, sai shi kaɗai da aka turo. Wato haka shi kuma yake nasa kisan Allah subhanahu wata'ala. Sannan halittar da yake yi yake rayawa, ba wanda ya san yaya Allah yake raya mutum. Idan aka haife shi yana jinjirin nan, sai dai a ga yana ta girma. Ko mahaifiyarsa take tare da shi, suke kwana tare, suke faɗuwa, suke tashi, ta goya shi ta bashi nono, bata taɓa ganin wani abu a jikinsa yau ya girma. Ko in ce lokacin da yake girma tana ganin sa ba, babu. Sai dai ta gan shi jikinsa ya canza, bata taɓa ganin yaya yake girman nan. Macen da take da ciki yana jikinta, zulumatin salasa, Allah ya ce duhu uku a cikin ciki, cikin mahaifar, cikin ruwa, sannan cikin fatar cikin macen, shine zulumatin salasa, duhu uku a cikin cikin. Bata taɓa jin lokacin da cikin yake girma ba, ko tana ji? Ga likitoci na a kusa da mu. Babu yadda za ta yi ta ce tana jin sanda cikin yake girma, sai dai ta dinga ganin girman, amma ba za ta dinga jin sanda yake girman ba. Zare ta ji lokacin da Allah subhanahu wataala ya umarci mala'ika Jibril da busa ran nan da manzo Allah ya ce wata 4 yana mani, kwana 40 ya koma gudan jini, kwana 40 ya koma tsoka, kwana 40 sana a aiko mala'ika a gare shi ya busa rai a gare shi, ya umarce shi da rubuta kalma 4, arzikinsa, ajalinsa, dan wuta ne shi ko an aljanna. A wannan cikin a lokacin nan, to duk sanda ake wannan ta sani? Ba ta sani ba. Aka busa ran, iya abin da za ta ringa ji motsi, iya abin da za ka ce ka ji a cikin ka motsi. Har ma wata takan tsorata ba ta ji kwana biyu ba na jin motsi, ko ɗan ya mutu a ciki ba a sani ba. Sai an je fa an duba, sanda aka ɗauran nasa a ciki ba ta sani ba. Sai an je an duba da na'urar zamani, likitocin sun duba sun gani ba a jin lumfashinsa, ba a jin bugun zuciyarsa, a gaya maka a ce an mutu. Sanda zai zo duniya ba wanda ya sani sai Allah. Likitoci ana nuna ana yin shaci faɗi a scanning a ce za ta haihu kaza, expected date of delivery kaza kaza kaza, wata ta ƙara wata ta rage. Duk wannan Allah shine ya san wannan. Saboda haka duk jahilcin kafirci da duhun jahilcin su ba za su taɓa tabbatar da abin da Allah ya tabbatar da shi ba. Sai dai su ce sun yi imani da abin da Allah ya tabbatar da shi su karɓi shiriyar. Mu kuma musulmi mu ƙara yin imanin akan abin da Allah ya bayyana mana, akan abin da muka karanta, akan saƙon manzo sallallahu alaihi wasallam da manzannin da suka gabace shi, mu daɗa tabbatar da ƙarfin imanin mu akai. Saboda haka da ya gaya masa haka ya ce ka fito mana da rana kuma ta yammacin ma, tunda ni ubangiji na ta gabas yake fito da ita, shine sunnarsa, ba bai taɓa saɓa ta ba sai sanda ya ga dama. Sanda annabi ya gaya mana ya maka forecasting, Allah ya gaya masa alamomin tashin alkiyama da manyan su da ƙananan su. Daga cikin manyan shine aka ce rana za ta fito ta yamma ta faɗi ta gabas. Wannan kuma sai wanda ba na zaton dukan mu nan wani zai kai lokacin nan, ba mu san adadi ba, ba mu san shekaru ba mu dai. Dama Allah ya ce akadu ukhfiha, ya ce ranar alkiyama ranar da za a tashe ta nan, ya ce ni na kasance ubangiji ina ɓoye ta ne ga mutane, babu wanda ya sani. Manzo Allah ma da aka tambaye shi ya ce bai sani ba. Da Jibril ya tambaye shi mata sa'a, yaushe ne alkiyama, ya ce wanda aka tambaya bai san wanda bai fi wanda ya tambaya sani ba. Ni da ka tambaye ni, ni annabi ni ban fi ka sani ba, kai ake aikowa gona saƙo, ban sani ba, kai ma baka sani ba. Allah kuma dama sai ya faɗa ya ce akadu ukhfiha, na kasance ina ɓoye ta, sai sanda Allah ya ce bagatatan za ta zo mana, babu tsimi babu dabara, za ta zo bagatatan, babu nufi babu zato, za ta zo. Na ƙasa su tashi, wanda suke da ran kuma su bazama a tafi. Allah ka sa mu dace. Saboda haka da aka yi wannan baki ya ruhu ya kasa komai, ya ce Allah ya ce wallahu ya hadi ya hadi qaumaz zalimin ko la ya hadi qaumaz zalimin, Allah baya shiryar da mutane azzalimai.
Wanda suka toshe kwakwalwarsu, suka zuba mata dalma, ba sa fahimtar abin da Allah ya ce. Ba duk ayar da Allah yake bayyana wannan ba sa ganewa. Ko sun gane sun kafirce kamar Yahudu da Nasara. Kullum a kullum ba Yahudi Allah ya ce ya arifuna hu kama ya arifuna abna'u, sun san aiken manzon Allah, sun san shi sarai kamar yadda suka san ƴaƴayensu, amma sun toshe kwakwalwarsu saboda me? Da baƙin ciki da kishi. Ba aiko annabi cikin Yahudawa ba, san ga yawanci annabawa da yawa a cikin Yahudi suke. To da aka aiko annabi a cikin Qurayshawa, da da can suke wa Qurayshawan izgili, ai wa annabin ƙarshen zai zo a cikin mu, zai zo kuma ma ga yadda za ku yi. Da Allah ya so sai ya tashi ya aiko annabi a cikin Qurayshawa wanda Yahudawan suka rena, ya aiko su a ciki, saboda kuma nan kuma sai abu ya zama matsala, sai kishi, sai baƙin ciki ya zo. Dukkan abin da suka karanta a cikin Attaura suka ce ba su yadda ba. Gashi sun karanta din amma san ba haka ba, su ba su yadda ba. Sun san shi, Allah ya ce kamar yadda suka san ƴaƴayensu na cikinsu da suka haifa. Maktubin fit taurati wal injili, Allah ya ce ya rubuto musu a cikin Attaura da Injila duka annabin nan zai zo, kuma annabawan sun faɗa ya ati min ba'dismuhu Ahmad. Wani zai zo bayana, annabi ne na ƙarshen zamani da zai shafe dukkan aike da aka yo, sunansa Ahmadu, Ahmadu Muhammadu Mahamudu, duk sunan annabi ne zai zo ƙarshe. Gashi nan an gaya muku, amma da suka ya zo ɗin sun san shi ɗin ne, kuma sun ga alamomin kawai da taban annabtarsa da komansa duk sun gani, da tambayoyin da suka yi masa, mujadala da suka yi masa, aka zauna aka yi tsinuwa, in ga gaskiya ba ne abin da na ce, manzo Allah ya ce to Allah wal iyaz billah ya tabbatar da la'anta akan iyalin kowa tsakanina da ku, in ku ne maƙaryatan Allah ya la'ance ku kaza, ku zo mu yi wannan ibtila, ku zo mu yi ta'ali nabtahil wa naj'al la'anatallahi 'alal kazibina, ku zo mu yi mubahala mu sanya la'anar Allah ta kasance akan dukkan wanda yake ƙarya. In ni ne na zo muku da saƙon ba daidai ba, to Allah ya mun abin da na ce. In ku ne kuma kuka ƙaryata ni bayan kun san gaskiya, to kuma Allah ya muku abin da na ce, ya la'anci dukkan iyali da zuri'a baki ɗaya. Aka saka wannan rana Asabar saboda rana ce ta Yahudu, ranar Lahadi kuma ita ce ta Nasara. Bayan la'asar, la'asar kuma za mu gani ko a addinance muhimmin lokaci ne lokacin la'asar. Jiya muka karanta aya, Allah ya magana akan sallah, aqimus salata ko, sannan kuma ya ce was salatul wusta, da sallar la'asar. Allah ya kuma maimaita ta, la'asar muhimmin abu ce. Muka faɗi hadisi guda ɗaya kaɗai muka faɗa, wannan ya ishe mu izina, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya bar sallar la'asar har rana ta tafi ta faɗi bai yi ta ba, wannan mutumin kwatankwacin asarar da ya a duniya kamar ya asarar iyalinsa ne gaba ɗaya da yake da su da dukiyarsa gaba ɗaya ya yi asara. Ba a san jirkinta sallah kowacce ce, ballantana sallar la'asar. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa mutumin nan da ya kafirce sai ya shu ya kasa magana, wallahu la yahdi alqawma zalimin, Allah baya shiryar mutane azzalimai. Aw kallazi marra ala
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعد يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wata'ala ya ce mana aw kallazi marra ala qaryatin, ya ce ya ayyuhar rasulu, ya kai annabi. Dama yawanci Alqur'ani ana ba wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam labari ne na mutanen farko da suka gabace shi. Allah ya ce minhum man qasasna alayka, daga cikin annabawan da suka gabace ka akwai waɗanda mun baka kissar su, wa minhum man lam nuqsis alayk, a cikin su kuma akwai wanda ban baka kissar su ba, muka batta a rufe.
To mafi yawanci dai an ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kissar su. Ana Allah ya ce masa, aw hal ra'aita ya ayyuhar rasul, shin ka gani ni ya kai annabin Allah wanda Allah subhanahu wata'ala ya kawo shi wani gari, ya wuce akan wannan alƙarya ya ga ta rugurguje ta lalace alƙarya kamar ma ba a halicci wani ɗan adam ko dabba a cikinta ba. Da ya zo ya wuce wannan alƙarya sai ya ce wa hiya khawiyatun ala urushiha, duk ta zagwanye ta lalace ta rugurguje. Ƙala sai ya ce anna yuhyi hazihi Allah ba'da mautiha, yaya ne Ubangiji Allah subhanahu wata'ala zai dawo da wannan mutanen da alƙaryar bayan ya kashe ta, ya ta yaya za a yi haka? Shi mamaki yake, wurin nan kamar ba a taɓa halittar abu mai rai a gurin ba, da gine-ginensa da komansa duka babu, ya rugurguje ya rugurguje. Sai yake mamaki yanzu shin taya ne Allah zai yi wannan? Fa'amatahu Allahu, a take a nan sai Allah ya kashe shi. Allah ya kashe shi, yana tafa da shi da jakinsa da abincinsa guzurinsa, sai Allah ya ɗauki ransa a wannan lokacin. Da Allah ya ɗauki ransa sai ya kashe shi shekara 100. Mi'ata amin, Allah ya ce ya kashe shi shekara 100 yana nan a kashe a mace a wannan alƙaryar da ya ganta. Sai aka adana masa abincinsa, aka kashe jakin shi ma shekara 100, amma abincinsa yana nan yadda ya zubo shi daga gidansa yake tafiya da guzurinsa yana nan a ajiye, Allah ya bar shi. Sannan sai Allah ya tashe shi. Allah ya ce da ya tashe shi sai ya ce masa me? Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin. Allah ya kashe shi shekara 100 sannan sai ya dawo da shi, ya dawo masa da ransa. Thumma ba'asahu qala kam labista. Allah ya masa tambaya ya ce shekara nawa ne ka kasance a haka? A nan gurin shekara nawa ka kasance a haka? Allah ya masa wannan tambayar. Qala sai ya ce labistu yawman aw ba'da yau. Ina gana na kwana ɗaya ne, rana ɗaya ne, ko kuma ma bata cika kwana ɗayan ba a yanayin zama na a nan gurin. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce masa qala bal labista mi'ata amin, bal ka zauna shekara 100 a yanayin kashe kan nan. Ya ce fanzur, Allah ya ce wanzur ila ta'amika, fanzur ila ta'amika, ka dubi abincinka wa sharabika da abin shanka da ka taho da shi na guzuri, lam yatasanna. Allah ya ce bai canza shi ba, abincinka bai yi fumfuna ba, abincinka bai yi tsutsa ba, ruwan shanka bai ƙone ba, bai gansa kuka a cikin abin da ka zubo shi ba, yadda ka ajiye shi haka yake. A nan Allah subhanahu wataala yana so ya tabbatar masa da cewa shi ɗin nan fa shine mai rayawar, shine mai kashewa. Dan ɗan adam yana ta mamakin abu, wanda bai yi imani ba shine zai yi mamakin nan ko? Wanda ya riga ya yi imani da Allah ya sani tunda aka halicci duniya ake mutuwa ake raya mutum. Kai da ka taso wani iyayensa sun mutu, dama kuma kakanni watakila wani bai gansu ba ma sun mutu, kakannin kakanni kakannin kakanni duk sun mutu ba a gansu ba, tsatsan tsatsan ka. Sannan a gaban ka iyayen naka za su mutu, wasu za ka riga su mutuwa, wani ɗanka zai mutu, ‘yarka za ta mutu, wani miji zai mutu, wani mata zai mutu. Duk mutuwan nan kullum yin ta ake yi. Ta zamo izina a gare mu mana, Ubangiji Allah ya sa ta zamo izina a gare mu. To shi yadda yake mamakin ya za a yi alƙarya ce fa kawai Allah subhanahu wata'ala ya kashe ta, ya lalata ta, ya gurguje ta, komai ya lalace a gurin. Wai amma mamaki yake yaya Allah zai tashi wannan gurin ya zama rayayye ne, a zo da mutane, a zo da shukoki, a zo da dabbobi, a zo da kaza, a zo da kaza. To Allah sai ya nuna masa akan kansa ma ya kashe shi, ya bar shi shekara 100 bai tashi ba. Da ya tashi kuma Allah ya tambaye shi, da ya tada shi ya tambaye shi ya yaushe ne ka zauna, sai ya ce ai shi yana ganin kwana ɗaya ne ko ma bai cika kwana ɗayan ba aka yi masa haka. Allah sai ya ce to ka duba zuwa abincinka da abin shanka, kuma ka duba zuwa jakinka gashi nan, wanzur ila himarika, ka dubi jakinka, ya ka gan shi jakin. Da ya dubi jakinsa ya ga ya rididdige kashinsa ma ba yadda za a ya tattaro ya ce nan kashin kafa ne, nan kashin kaza ne, duk ya rididdige jakin. Saboda haka anan Allah me yake so? So yake ya nuna masa ya zai tashi mataccen. Allah ya ce fanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnasi, ka dubi jakin kuma kai kanka don mu sanya ka zama aya ce ga mutane, aya ce ga mutane wanda za su gani an kashe kanka ai shekara 100, gashi ga labarin ka ya zo a cikin Alƙur'ani ya bayyana, aya ce ga mutane. Mu yanzu ba gashi muna gani muna karantawa ba, ya zama izina a kanmu.
Shekara nawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hijirarsa yau tana da shekara 1444, amma muna ta karanta Alƙur'ani. Muna ta karanta Alƙur'ani, kullum sabuwan karatu ake masa, kullum fahimta kake daɗa yi, kullum idan ka yana buɗewa, tunaninka yana faɗaɗa akan Alƙur'ani da ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Saboda haka a take a nan Allah ya tashi jakinsa yana ta kallo, ƙashin nan ya haɗe da can, ƙashin can ya haɗe da nan, nama ya zo ya rufe ƙashi, fata ta zo ta rufe, jaki ya tashi gar. Gashi nan ya gani a idonsa, Allah ya kashe shi shi ta amin. Shekara 100 kuma jakinsa ma haka, kuma gashi a gabansa a cikin sakan ɗaya. Allah kun fa ya kunu, al'amarinsa kasance, sai kawai ya kasance. Ya tasan masa da jakin nasa, kuma ga abinci abun mamaki, ba abun mamaki ne ga ƙudurar Allah ba. Yana zaune, mu da yanzu nan ka dafa shinkafa kana ajiyewa, an ba a sa ba lokacin zafi ne ka ga da safe yau take ta lalace, ba za ka iya cin ta ba. Amma Allah ya ajiye ta abincinsa gashi nan, kowane iri ne ba a sani ba, wala Allah da nama ba, da yanzu yanzu nan zafi ya yawa zai fara wari, yanzu yanzu kuda yana fara hawa sai ka ga tsutsa, abubuwa ga su nan na Allah subhanahu wataala, amma lokacin da ya so lokacin yake al'amarinsa. Allah ya ce fanzur ila izami, ka dubi ƙasusuwan jakin nan naka, kaifa nan shuziha thumma naksuha lahama, ta yaya ne muke haɗa ƙashin, ka duba ka gani ta yaya muka haɗa ƙashin, sannan muka zuba masa nama, muka rufe ƙashin nan, kai na ta kallo, kana ta kallo ko? Naksuha lahaman, muka sa masa nama, falan ma ta bayyana lahu, yayin da wannan al'amari ya bayyana a gare shi, qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Sai shi wannan mutumin ya ce na san yanzu na sani, na san Allah shine mai iko akan komai, haƙiƙa na tabbatar da wannan. Mamakin da na zo na yi na alƙarya ƙanƙanin abu ne, ko alƙarya mutum zai iya tada ita, ballantana Ubangiji. Yanzu zaka je ka samu ƙauye babu komai, babu gini, daji ne, an yi wannan can ramuka can waye, ga su nan muna gani kududdufai a cikin gari ma sai a zo a tada su a rufe, a zuba musu shara, a zuba musu ƙasa, a zuba dutsuna, a murje su da mota ko a mai da su filaye masu kyau, a zo a ɗora gini a kansu. Sannan ƙauyuka na kusa da birni da muke gani za a gansu gonaki ne, a yanyanka su, a cire su, a gyara su, a sa fal ɗin wuta, a yi tituna, a yi waye, a sai da filayen, a zo kuma masu kuɗi su siya su gina. Wannan ba sun tada alƙarya ba? To ballantana Allah subhanahu wata'ala da shi ne ya halicci alƙaryar, ya halicci mutane. Ai Allah subhanahu wata'ala babu abin da yake gagararsa. Wa idh qala
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
aw ala.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah subhanahu wata'ala ya kuma gaya mana hanya dai ta rayawa da kashewa da yake yi yayin da suka yi magana da Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalamu. Ya ce Annabi Ibrahim ya ce wa iz qala Ibrahimu, ya ce Ibrahim wata rana ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta, Allah ka nuna min yadda kake tada matacce, ya Ubangiji ka nuna min yadda kake tada matacce. Sai Allah ya ce wa Annabi Ibrahim awalam tu'min, shin baka yi imani da hakan ba ne?